Ba cewa na mijin matan nan shi ya kashe ta ba. Ku yi ƙoƙari ku dinga fahimtar abu, because some of you ƙwaƙwalwanku gashi nan ne dai, I don't know. Cewa na yi shi ma ɗin a yi bincike a kan shi. Ina fatan kun gane. Shi ma ɗin ya kamata a inviting ɗin shi, a yi bincike a kan shi. In fact, in dai a advanced country ne abun nan ya faru, kowa da kowa za a kira shi, a gayyace shi zuwa abun nan station domin a tambaye shi, sannan kuma a binciki kowa, a bincike shi ko irin maybe yana da beef da wani, ko maybe irin komai da komai dai sai an bincika a kan shi. In fact, har transaction ɗin wayan shi sai an bincika a kan shi, in dai a advanced country ne wannan abun ya faru. Don na ce he is a suspect does not mean na ce shi ya kashe ta. Kawai cewa ne shi ma a gayyace shi, even though akwai wanda aka riga da aka gama akan ana zargin su su ne suka yi kisan, but shi ma ɗin a kira shi a bincike shi. Shin wanda aka kama suna da beef da shi ne suka ga su ɗauki fansa ta wannan hanyar? A'a, me ya faru? Suna da unfinished transaction ne tare da yasa suka yi haka? Ba wai sai mutum yana nan a abun nan a gurin da aka aikata a crime din da aka yi abu bane zai zama suspect. Ba wai sai mutum ya kashe abu, ya aikata abu da hannun shi bane zai zama suspect. Irin wannan abun kowa suspect ne. Abu ya faru a gidan, inda a ƙasan waje ne, duk wanda suke gidan da wanda suke nan around da wanda ba sa nan, duk sai an bincike su ɗaya bayan ɗaya saboda a san inda abun ya fito, sannan a toshe shi. Ba wai cewa na yi shi ya kashe ta ba, kawai cewa ne shi ma a inviting ɗin shi for question, shi ma a bincike shi me ya faru. Yana da beef da wa'annan wanda ake zargin su ne? Shin wa'anda ake zargin, shin menene yasa suka zo suka aikata haka? All those things abu ne da ya kamata a tambaya. Amma da yake a Nigeria kawai ake, in dai irin abu haka ya faru, babu bincike, akwai pressure din a yi a yanke hukunci, a rufe case din, ba za a yi dogon bincike ba. Shi yasa har yanzu abubuwa ke ci gaba da faruwa. But in dai gurin da yake advanced country ne aka yi bincike, in fact, ko sani ka yi cewa wa'annan za su aikata wannan abun, baka zo ka faɗa ba, kai ma kana da laifi, sai an kama ka. Irin wannan kisan, I'm sure is something da suka jima suna planning din shi ne, ba wai abu da ya faru da za a yi ne planning din shi a rana ɗaya a zo a aikata ba. So bincike kawai na ce a yi, shi ma a bincike shi, a tambaye shi sun yi faɗa da wani ne, a'a, wani abu ya faru ne, a binciki transaction ɗin da yake shigowa, komai da komai. And in aka gani he is not guilty, shikenan, sai a sake shi, a yi freeing ɗin shi. After that sai a mishi duk wani taimakon da yake da bukata, because he really need it. But a cire tausayi, mu faɗa wa kanmu gaskiya, in dai wani gurin ne, duk sai an binciki kowa da kowa, a ta maƙotansu. Ba wai lokacin a tsaya a'a tausayi, a'a ba ni da imani, because I see some of you kun zo comment section ɗina kuna ta yin abun rashin hankali. I'm sure wanda suka san me nake faɗa, wanda suka fahimce ni sun fahimce ni, da zurfin tunani ne za su fahimci me nake faɗa. Ba wai ku da kwakwalwanku ya toshe ba, the only thing da kuka sani shine ku zo comment, ku zo ku yi wa mutane zagi. Fine, an ce an kama mutane uku da su ne ake zargin sun aikata kisan ko su suka yi kisan. But still that does not stop a kira mijin ɗin shi ma a questioning ɗin shi. After tambayan da za a mishi, ai aka gama bincike, aka gani cewa he is not guilty, za a wanke shi. Ba wai za a kai shi kotu ba ne wannan, kawai polisawa ne za su yi aikin su, ko wanda yake nan in charge of the case, su ne za su yi aikin nan. They will have to ask kowa da kowa, in dai a advanced country ne, da relative ɗinta da wanda suke anguwan, neighbors ɗinta da mijinta. Ba wai sai yana nan a gida da aka aikata abun ba. No matter where mutum yake, in dai har shi he is close to her, ya kamata a tambaye su.
Allah ya kyauta. Even though an ce ɗayan ɗin ɗan uwanta ne, but still a tambayi kowa da kowa da yake nan around ita. In dai ana bincike irin haka, da duk irin waɗannan abubuwan da sun jima da daina faruwa. But za a yanke kan miciji ne ba a yi yane ne ba. I don't know ya Hausan yake.